Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu ne yau zan nuna muku wata gagarumin matsala da ke damun mutane, wanda kuma zan nuna muku menene ya kamata a ce kayi don ka gyara wannan matsalar. Wannan matsalar ba komai bace illa mutane da dama har yanzu ba su san me amfanin updating waya ba. Ma'ana za ka ga wani yana amfani da Android version 4.0 na Android ɗinsa, yanzu kuma ana wajen Android version 10 yanzu ake. To sai ga wani yana amfani da version 4. Menene matsalar rashin yin updating ɗin waya? Matsalar rashin yin updating ɗin waya za ta iya jefa ka cikin matsaloli daban-daban, kamar misali ko ta wajen saka manhajoji akan wayarka. Idan ka tashi downloading, kamar mutanen da suke ce min sun ɗauko manhaja kaza ta ƙi ta yi, sun yi kaza ta ƙi ta yi kaza. To duk wanda ya san kamar mutanen da suke developing, mutanen da suke haɗa manhaja, kowa idan ya tashi haɗa manhajarsa yana specifying, ma'ana yana warewa, yana ƙa'idewa ya ce yana so duk wannan manhajar tasa, duk mutumin da yake da version na Android daga kan 5.0 abin da ya sama shine zai iya downloading wannan application din nasa, ko kuma ya ce daga 6.0 abin da ya sama shine zai iya da saka manhajar nan tasa a waya. To kaga kai da kake da manhaja 4.0 abin da ya yiwo ƙasa, kaga ba zai taɓa yi a wayarka ba. Yana daga cikin amfanin updating ɗin waya. Sannan kuma akwai matsaloli kamar irin na security. Kamar a da lokacin da aka fara yin wayoyin Android, babu abin da ake cewa FRP, Factory Reset Protection. Menene FRP? Factory Reset Protection, kamar ko duk wanda yake amfani da Android, kamar misali kai wiping wayarka, ko kuma mutane da suke satar waya, idan suka sace suka goge ta, zaka ga bata barin su su shiga cikin wayar sai sun saka asalin Gmail din da yake kan wayar, sannan wannan wayar za ta buɗe. Kaga wannan ma security ne, an ƙara tsaro akan wayar Android. To idan amma kana amfani da wannan version din na baya, ba zai baka damar wannan FRP din akan wayar ka ba. Idan an sace maka waya ma wayar ka ta satu. Duk da ma dai har yanzu shi ma FRP din ana buɗe wannan factory reset protection din. To amma me zai baka kariya ga barayin waya, da kuma misali kai kanka a matsayin ta nuna kan cewa shaidar wannan wayar taka ce, wanda kuma da a baya babu wannan FRP din. To amma saboda update da ake yi, ana updating din waya Android, suna updating, suka gano kan cewa akwai wata matsala da ya kamata a ce Google ta gyara, tunda a baya idan an sace waya kawai da mutum ya sace ya sace ta, to bari mu sako FRP. Sai suka sako, amma da suka dinka yin updating, to zaka ga kan cewa akwai abubuwa da yawa idan aka yi updating wayoyi a version din Android na baya, zaka ga ba zai yi wasu abubuwa ba sai ka yi updating. To wannan darasin nawa abin da zan nuna muku, zan nuna maka yanda za ka yi updating din wayarka ta Android. Bayan haka ma zan da kuma idan wayarka an yi updating ɗinta, zan nuna maka zai gane kan abin, zai gaya maka kan cewa eh, an yi updating ɗin wannan wayar taka. Idan kuma wayarka baka yi updating ba ko tana tsohon version, shi ma duka zaka gani. To wannan shine abin da zan nuna maka. Kuma shi wannan updating ɗin har performance, ma'ana wajen sarrafa waya, zaka ga da bambanci. Ba ma iyaka sarrafa waya ba, iya kallo to ta ido, idan ka kalli sabon version na Android wanda aka yi, misali yanzu 10.0, zaka ga ya bambanta da 4.0, 5.0 da su 7 da su waye dai haka dai, duk zaka ga ya bambanta da su. To wannan shine amfanin updating, zaka samu kyakkyawan tsaro da kuma kyakkyawan aiki da wayarka idan kai updating din wayarka. To wannan darasin na shine zan nuna maka yadda zaka yi updating din wayarka da kuma idan wayarka tana buƙatar update. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda ake updating waya ta Android. A baya kuma na faffada muku matsalolin rashin updating. To abin da za ku gani, abu na farko da za ku fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin settings nan gurin. Kana shiga cikin settings sai ka yiwo ƙasa, za ka ga system kamar nan gurin haka, sai ka danna akai. Kana dannawa, ga guri nan da aka rubuta software update. To kun ga me? Ga guri nan da ya ja wannan, duk inda kaga ka shiga gurin software update ɗin nan kaga wayar ka ta rubuta ma wannan jan, ma'ana tana buƙatar kai wani abu, ma'ana kai updating. To a haka ya za mu yi mu gane kan cewa tana buƙatar mu updating? Sai ka zo kan software update ɗin nan, nan gurin, sai ka danna akai. Kana dannawa, kun gani me ya nuna min? Checking, yana duba min akwai update akan wayata. Idan update version din Android version ɗinka is updated, zai ce maka is up to date. Kun ga nan gurin ga version ɗin da nake amfani da shi, amma sabo ya fito. Kun ga an rubuta new version, version 10.0. Ina ji jiya suka turo min shi saboda an daɗe da sakin version 10.0 ɗin, amma kun san kowane kamfani da lokacin da ake barin su su fara update. To yanzu kun gani ya ce min your software is up to date. Kun gani current version, idan ka zo ka rubuta, ga guri da aka rubuta, kun gani ya nuna min software version ɗina is up to date a yanda ya nuna min. To amma version 10 ɗin bai zama ready ba. To idan kana so kawai sai ka zo gashi nan check for update, kawai sai ka duba ka gani shin wayarka Ya kamata ka yi updating ɗin, sai ka danna akan check for update. Kun gani yana searching, sai in jira. Ina amfani da version 9.1. To kai idan kana amfani da version 5.0, za ga zai nuna ma version 5 ko version 6 haka dai, ko 8, gashi nan dai. Amma ni yanzu da 9 nake amfani. Yanzu na ce ta duba min akwai update akan wayata da ya kamata na yi. Wai dan kamfani ya saki update, ya saki version na OS yau, ba wai yana nufin kowace waya za ta nuna ba. Wasu kamfanonin a hankali a hankali suke zuwa har su zo version 10 din. Yanzu kun gani mata a 9.1 yake. Kamfanonuwan da idan yanzu misali idan aka saki sabon version, yanzu kamar yadda ake a version 10, kamfanonuwan da suke a take yake zama effective a ce abin ya zama yana nuna musu su downloading version 10 shine Google Pixel, wayoyi Pixel ɗin nan na Google. To kun gani yanzu ya nuno min me akwai version 10 da ya kamata ne downloading akan wayata. Kun gan shi nan version 10. Ni ina amfani da version 9. Kun ga version 10 ya nuno, sai ya nuna min me 3.51 in yi downloading ba nauyin gig din da zai yi na downloading. To kun gani me aka ce min na zo na yi downloading. To idan zan yi downloading da installing, kawai sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa, kun gani mai no wifi connection, data user, zai amfani da data ta, continue, sai in danna yes. Ina danna yes, to zai fara updating. Yana gamawa zai ci gig 3.5. To idan kana yawan yin updating, ko da an saki sabo, nauyin abin naka ba zai kai wannan nauyin da ya nuna maka ba. Wani zaka gani MB ne, wani sai sama MB 100. To sai kai updating. Idan kai updating, sai ka zo sai ka yi installing, sai ka jira ya gama yin komai. To zaka ga wayar ka ta dawo daidai. To wannan shine. Yanzu kun gani ma ina buƙatar ne updating. Kun ga zero, babu network. To amma idan na yi updating na installing, zaka ga komai yana tafiya lafiya kalau. Amma kar ka yi updating, kar ka zo updating. Idan ka zo updating, ka tabbata wayar ka akwai caji. Duk lokacin da ba caji, zaka ga ka samu matsala. Yanzu kun ga ya nuna min 1% yana downloading. Idan ka zo kana updating waya baka da caji, wayar za ta iya samun matsala, ka zo ta samu problem wanda sai ka je an sa maka file din wannan wayar taka. To wannan shine. Kun ga yadda ake updating, gashi kuma na waya fara yi. To saboda ƙarancin lokaci ba zan samu lokacin da zan nuna muku ba, amma haka ake updating. Kun ga kamar haka, kun ga guri da aka rubuta change log, ma'ana wannan sabon version din, version 10 din da ya fito, menene canje-canjen da aka samu akan wanda nake amfani da shi a baya. Sai ka zo ka danna akan wannan dan kasan nan. Kana dannawa da za ka gani user interface intricate and breathtaking. To abin da za ka yi yanzu misali, kun gani nan guraren, idan ka zo ka karanta su duka da Hausa, idan akwai abubuwan da ba zan iya faɗan su da Hausa ba, to amma me na san wasu daga ciki suna sauraron, suna fahimtar wasu kalmomin na Turanci. Wasu abubuwan ba zan iya faɗan su da Hausa ba, amma idan ka karanta duk zaka ga me ake nufi a nan gurin. Amma a nan gurin kun ga kamar aka ce quality of user experience, ma'ana dan gyaggyara wasu abubuwa wanda mutane suke amfani da su akan wayoyi. To wannan sabon version 10 din za ku ga ya zo da wasu canje-canje da wanda ba a taɓa yin sa a version din baya ba. To yanzu misali kun ga a haka ya je ma 2%. To yanzu misali idan muka dawo baya, yanzu misali sai muka dawo baya, kun ga yanda ya ƙara nuna min, ya ce version din, new version din, ya sa ja, ya ce version 10 ne yanzu. Current version, ma'ana version din da nake amfani da shi version 1.0 ne, version 9.1 kai, sorry, shine wanda nake amfani da shi. Amma ga sabon sai ya sa min ja. Abin da ya saka ja saboda ban yi updating ba. Yanzu bari ku gani, mu ƙara dawa baya ku gani abin da nake nufi. Kun gani duk lokacin da aka ce ma ka yi updating ɗinta, wannan jan abin ba zai taɓa nuna ma ba. Daga lokacin da ka fara ganin wannan jan, yana nuna maka wayarka tana buƙatar update ko wani abu, kamar yadda na nuna a baya. Bari in dawo barko in nuna muku yadda ake shiga ku ƙara gani, sai in nuna muku yadda yake nuna jan. Kun ga kamar idan ka zo ka shiga cikin settings haka, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta system. Gurin nan da aka rubuta system, sai ka zo gurin software update ɗin nan, ma'ana software update, ma'ana Android version update din wayar ka. Ba wai manhaja za ka yi updating ta wayar ta wadda ake downloading ba. Wannan manhaja ce ta operating system din, ma'ana Android version din kan wayar. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Kun ga kana dannawa akai, kun ga ya nuna muku version 9, version current version, version 10. Wannan kuma shine version 1.039 waye wani abu da wannan kuma version 10. Wannan shine latest version din da Android suke amfani da shi. Kamar yadda na ce muku a baya, idan sabon update ya tashi fitowa, ba za ka taba ganin wani update din ya fito, ba za ka gani update din ya fito a wayar ka lafiya kalau ba, saboda wasu wayoyin, kamar yadda na faɗa muku, za ku ga a wasu wayoyin update din baya zuwa. Idan ka gani a wayar ka bai zo ba, ba matsala bane, kana nan a hankali a hankali zai dinka nuna ma. Kamar yadda na ce, Google Pixel, wayoyi Pixel su ne za ka ga wayanda aka yi a kamfanin Google, su ne kuma dama masu kamfanin Android, su ne daga sun saki update za ka ga update in ya zo akan wayoyi. Wayanda suke amfani da Pixel, na san sun daɗe da samun wannan update din. Ni ina amfani da Huawei ne, Huawei Y9 Prime. To yanzu update in ya zo a kanta.
To kai ma idan ka duba, watakila zaka ga a version 9 kake, amma kuma yanzu ana version 10. To a hankali a hankali zaka ga yana zuwa kan wayarka. Ba wai yana nufin in baka gan shi ba wai wayarka ba za ta yi ba. To lokaci lokaci kamfanin wayanka ne idan suka samu damar yi, sai su turo wa mutanen da suke amfani da shi su ce kowa ya updating. Wannan shine dai yanda ake updating din waya. Nagode da kayi. Kuma na faɗa muku kan cewa zaka ga wannan abin ya ɓace. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna min subscribe, saboda shi wannan subscribe din da kuka ji muna cewa a danna mana, ba kuɗi ake biyawa ba komai ba, amma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji muna so mu muku sababbin bidiyo. Nagode, ina yi wa kowa fatan alheri.